Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda kowa ya shaida Malam Musbahu, hakan shi ya wanke shi ya wanke ni a hannun wasu, yayin da wasu suka zauna daram kan zancen Inna Talle, ciki har da ahalin gidanmu kaf. Hakan ya sanya ma wasu daga cikin jahilan iyayen yara suka soma janye 'ya'yansu daga makarantar. Hakan ba ƙaramin ɓata ran Malam Musbahu ya yi ba. Dalilin kenan da ya sanya shi tarkata ya nasa ya nasa ya bar garin. Wanda hakan ni ma ba ƙaramin sake saka ni ya cikin ha'ula'i ba, don dama tun kafin ya bar garin aka hana ni zuwa makaranta. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ko nan da can ma an hana ni fita. Ina ɗaure a ɗaki kamar akuya ɗaure cikin mari. Komai sai dai a wurgo min, haka zan ɗauka na ci komai muninsa idan na ji yunwa ta kama ni ƙwarai. Duk wannan abin da ake yi, Ummina na cikin gari tana gidansu, amma tamkar ma bata san me yake faruwa ba. Ba motsinta, ba gilminta. Wannan shine abu na biyu da ya sake dulmiye lissafin rayuwata. Kuka nake ba dare ba rana. Ina zaune a ɗaki a ɗaure, ba wanka, ba wanki, ba sallah, haka na dinga zama a ɗakin tsawon kwanaki. Na san za ka yi mamakin Ummina ko ka ce ina mahaifanta, su ba su isa su gaya mata su ji ba. Mahaifinta Allah ya yi masa rasuwa, tun kan rasuwarsa kuma mahaifiyarta ta rasu, don ita ma ita kaɗai ta haifa. Ta taso a hannun matar ubanta. Duk yadda dangin mamanta da ke jihar Kaduna suka so ɗaukar ta tun a lokacin babanta ya ƙi, haka suka haƙura suka bar masa ita. Ita ma ta ɗan ci wuya a hannun matar uba, sai dai ba wata mai yawa ba, kasancewarta mai baki, tana iya ƙwatar wa kanta, kuma ba ta barin ta kwana, ba ta yarda a danne ta ba, hakan kusan shi ya cece ta. Inna Kulu matar babanta mace ce mai azabar son abin duniya, ko yaya za ka bata to kai ne mai daraja da mutunci. Tana iya take gaskiya saboda kuɗi ko abin duniya. Tana ganin komai daidai kai in dai kana miƙa mata, sai dai ta gaza gaya mata ko gyara mata, haka rayuwarta take. Dalilin da ya sanya sanda mahaifiyata ta soma girma tana amfanar ta, ya sanya ba ta iya yi mata gyara ko gaya mata gaskiya. Saboda ko bayan rasuwar baba ta ci gaba da zama a gidansu ne, ba gidan wanda ta koma. Cikin makusantan Ummi da wanda ya isa da ita da ma wanda bai isa ba, ba wanda bai sa baki ba kan abin da take gwada min, wanda ni ban san mafari ba, sai dai duk wanda ya yi mata magana tamkar ya kawo ƙarshen alaƙarsa ne da ita. Tun ana yi har aka gaji, aka zuba mata idanu. Ina cikin wannan halin labarin yin auren Ummina ya same ni. Na tsince shi ne ina daga kurkukun da aka saka ni. Zaman da matan gidanmu ke yi ƙasan bishiya na kisan daɓe daga safiya zuwa yammaci, an jefa ƙullin maganar kowa na tofa albarkacin bakinsa. A nan na ji cewa a Lagos za ta zauna, ta samu miji ne cikin dangin mamanta da ke birni. Kusan duk wanda zai buɗi baki ya yi magana a kai ba alkhairi zai faɗa ba, sai mugun abu, yarfa da sharri. Duk da cewa na ɗan ji kishin wani da za ta aura bayan ga abba na, amma na mata murna jin za ta samu ci gaba ne, duk da bata damu da rayuwata ba. Haka aka sha biki cikin garin na kece raini da tsona idon 'yan adawa. Ya kwa tsone ɗin, don zama na musamman aka yi cikin gidan har na kwanaki 2 ana tattauna abin da aka gani wajen bikin da abin da ya faru. Don fatalolinta banda Inna Talle da tata adawar ta bilhaƙƙi ce, ba wanda bata je ba, bata kuma riƙo tsarabar gidan biki ba. Ina daga ɗaki ina jiyo ƙarar motocin da suka zo ɗaukar Ummina ta bar garin Takai zuwa Lagos. A sannan kamar na yi tsuntsuwa na je na tare su na ganta, ko da ba za ta yi min magana ba, ko da za ta dake ni, ko da za ta tsine min ne, kamar yadda ta ce. Don ban sani ba, shin zan sake ganin ta ko mun rabu kenan. A haka ina hawaye har na daina jiyo sautin motocin. Tun daga ranar ban sake ganin Ummina ba, sai idan ta zo gari ganin gida. Duk sanda ko za ta zo ɗin, zan saci jiki na jima a soron gidan baba ina kallon ta, ko da kuwa waye ya aike ni, ko aiken waye a hannuna.
A sannan duk sa'annina na gidan sun yi aurensu, a masu shekaruna ni kaɗai na rage cikin gidan. Wani zubin kuma hanyar da take bi nake zuwa na zauna. Ina sane nake fitowa wai yadda za ta ganni ko ta manta da ni ne. Sau tari idan muka haɗa ido harara take cilla min ko ta ja min ƙafa. Ta rage duka na don wani bin har ta zo ta tafi ba za ka ga ta dake ni ba. Hakan kuma ina zaton baya rasa nasaba da girman da ta ga na fara, sai dai ban ishe ta kallo ba. Ko muhalli kuma bata yarda mun haɗa da ni ba. Kallon ta kawai nake yadda ta canza lokaci ɗaya, ta yi kyau. A yadda na ji mutanen gidanmu da na gulmar mijinta yana da shi. Tana kuma jin daɗi fiye da gidanmu da ta bari nesa ba kusa ba. A haka rayuwa ta ci gaba da gara min, ga girma na fara yi. A lokacin ne na samu mutum ɗaya yake kula ni saboda ƙazantata da rashin gyara, wato Ɗanladi. Babu mutumin da na tsana a rayuwata sama da shi saboda tantirin ɗan iska ne. Hakan nan cikakken ɗan shaye-shaye. Babu nau'in abun mayen da baya sha. Kaf cikin faɗin garinmu an san shi. A haka kuma 'yan gidanmu taya ni murna suke an samu mai sona. Idan Ɗanladi zai shekara yana bi na da magana ba zan kula shi ba saboda haushinsa nake ji. A haka dai bai haƙura ba yake bibiya ta. Duk da shi ma wani lokacin idan ya gaji yaɓa min maganganu yake. Da Allah can, don ma na rufa miki asiri na ce zan aure ki. Waye ma ya taɓa cewa yana son ki? Aibu fal tattare da ke, uwarki ma da ta kawo ki duniya gudun ki take, amma ni na bugi ƙirji na ce ina son ki. Banza marar rabo, kuma wallahi sai na aure ki in ga ta tsiya.
Ire-iren irin waɗannan kalaman yake jifa na da shi, ko da a hanya muka haɗu gaban mutane. Ba ma irin ranar da yake a cakensa. A haka Ummi na ta yi haihuwar farko ta haifi mace. Duk sanda ta zo garin sai na aika yara a zuwan ƙawarta ke aikowa a bani yarinyar ta daɗe a wajena. Ina son yarinyar, ina ƙaunarta sosai. Ina ji kamar ita kaɗai nake da ita a duniya. Hakan ya sanya Basma ta saba da ni ta shaƙu da ni. Sam Ummi bata farga da hakan ba sai da Basma ta soma wayo ta fara yawaita yi mata zance na. A nan na ga tashin hankali. Ta yi min duka kuma ta koran gargaɗi mai ƙarfi. Babu ni babu ita. Ita ma Basma bata ƙyale ta ba, sai dai ko gezo ba mu yi ba. Duka kuwa muna shan sa. Ba ma ya kamar sanda Basma ta sake wayo. Take ɗebo kayan bayarwa cikin na mamanta da nata take kawo min. Ranar dukkanmu ta haɗa mu ta daka. Ta kuma jefo ni waje tare da aikawa gidanmu a yi min gargaɗin zuwa gidansu, tunda ba gidanmu ba ne. Haka Inna Yalwa ta dinga bala'i da masifa. Shikenan duk sanda ta zo gari ba ni sake fita har sai ta bar garin. Tashin hankalina na gaba da na sake fuskanta shine shirin aurar da ni da ake ga Ɗanladi, wanda babu wanda ya tambaye ni ko ya tsaya jin ra'ayina akan ba da ni gare shi. Tamkar auren sadaka zan ce aka shirya yi min, domin babu abin da Ɗanladi ya kawo gidanmu da sunan kuɗin zance, kayan sa rana da sauransu. Hasali ma sake tunzura shi ake akan cewa ya taimaka su rabu da ƙaya, domin wai na ta san matsufa a gabansu. Duk da cewa duka-duka a sannan ban wuce shekara 13 cikin ta 14 ba. Duk da lalacewa irin ta Ɗanladi, wai mahaifiyarsa ƙyamata take yi ya aure ni. Tana cewa za a jona wa ɗanta ne, ɗanta ya fi ƙarfin aurena. Amma da yake dai Allah ya hukunta cewa sai na shiga gidansu, na ɗanɗani tasu kalar azabar, haka aka ɗaura aurena da shi. Babu wani abu da ke nuna cewa bikin yarinya budurwa ake. Duk wani gata da ake wa budurwa yayin auren fari, ni ban san shi ba, ban gan shi ba. A wannan lokacin na yi ta zuba idanu ko zan ga Ummina, amma shiru, ba ma ganin ta ba. Na so a ce ko wani motsi nata da zai nuna tana sane da ni ko tana sane da auren na samu daga gare ta. Amma maƙatau, hakan nan dangin mamana suka haɗo kayan da za su iya daidai ƙarfinsu suka kawo. Amma Inna Yalwa ta ajiye gefe ta ce sam ita da taɓa kayan zuri'ar gidan su Ummina. Ta haɗa min buta, tukunya da kwanukan cin abinci, sai katifa da labulaye da fulalluka, iya abin da aka jera min kenan aka ɗauke ni zikau babu gyara aka kai ni. Hada rantsuwa dai ranar an saka ni na yi wanka da kyau. Tun da aka kai ni ɗaki na ƙwaya ɗaya wanda aka jawa katangar kara da makewayi kusa da shi, nake zaune ina raba idanu. Santin ɗakin nake a raina saboda sau dubu ya fi bolar da nake kwana kyan gani. Tun ina jiyo hayaniyar jama'ar har gidan ya ɗauki shiru. Ina nan zaune ban san sanda tsohuwar gajiya ta sanya ni na sulale na bi lafiyar leda da aka malala min a tsakar ɗaki ba. Faɗuwar abu na ji yif a kaina. Shi ya farkar da ni a zabure na yi yunƙurin miƙewa, sai dai nauyin da yake kaina ya fi ƙarfina. Sai da na lura da kyau na ga ashe Ɗanladi ne.
Wanda maganganun da yake furtawa kawai sun isa su gaya maka a make yake ƙwarai. Ƙasa Aisha ta yi da kanta cikin jin nauyi da kunya ta ce, "Na yi alƙawarin ba zan ɓoye maka komai ba. Idan na ce komai, ina nufin har da rayuwar aurena da Ɗanladi. A wannan daren Ɗanladi ya nemi karɓar haƙƙin shi ta ƙarfi, sai dai sam na ƙi yarda. Haka muka dinga artabu da shi cikin ɗakin, wanda daga ƙarshe da ya ga ina neman gajiyar da shi, ya kama ni ya min duka ɗan gaske, wanda sai da na ji a jikina. Duk da na saba da duka, kusan ni jakarsa ce, amma wannan ya shiga jikina matuƙa, saboda an yi shi ne cikin fitar hayyaci. Kafin ka ce meye, fuskata ta kumbura, haka jikina. Yadda na ga rana haka na ga dare, amma duk da hakan ban fasa tashi sallar asuba ba yadda na saba. Bayan na gama na samu na raɓe gefe guda ina mai da numfashin wahala. Idanuna na kan Ɗanladi da ke baje saman katifata, ni kuwa ga ni kwance kan dandamaryar ledar ɗaki. Ba shi ya farka ba sai 9 na safe, zuwa lokacin har tsakar gidan gidan ya cika da hayaniya kala-kala ta yara da manya, da alama kowa ya shiga sabgarsa. Tashi yayi yana harɗewa, wanda hakan ke nuna bai gama wartsakewa ba. Ya dube ni ya watsa harara gami da jan ƙwafa. Da alama yana sane da abin da ya faru jiya kuma yana ƙufule da ni. Ficewarsa yayi, tun da ya fice ɗin kuwa ba wanda ya neme ni hatta da shi kanshi. Sai da 12 rana ta kusa na ga yunwa na shirin hallaka ni, na miƙe na ɗibi ruwa na shiga makewayi na yi wanka, na cika kofi da ruwan na sha. Na ɗan ji dama-dama a jikina, sannan na saka hijabi na fito cikin gidan. Gida ne kamar namu na mutane da yawa, matan yayye da matan ƙanne da uwar miji. Haka aka dinga bi na da kallo, wanda na san baya rasa nasaba da sanin wacece ni, da kuma kokawar mu ta daren jiya da na san mafi yawa sun yi zaton wani abu ne ya faru. Ni dai na gaida su, na wuce wajen mamar Ɗanladi da suke kira da Fatsi. Tun daga yanayin amsa gaisuwarta na san cewa akwai wata a ƙasa. Ilai kuwa hakan ne, domin kuwa na sake faɗowa jahannama ta biyu ce. Duk wata wauta ta gidan kusan a kaina take. Zagi, hantara da gori kuwa babu kalar wanda ba a yi min, babu wanda ban haddace ba cikin ƙwaƙwalwata. Gefe ɗaya kuma idan dare ya yi mu haɗu da Ɗanladi, wanda kullum sai ya yi yunƙurin karɓar haƙƙinsa, ni kuma na ƙi ba da haɗin kai, saboda bala'in ƙyanƙyaminsa nake yi, ga tsoro da ke tattare da ni. Uwa uba ƙiyayyar da nake masa, idan ya gama yunƙurin haƙarsa bai cimma buri ba, sai ya kama ni ya yi min duka, wanda hakan ba zai hana gobe da safe na tashi aikin gida ba, ko da wani irin ciwo na ji. Wannan ba ruwan Mama Fatsi ba ne. Sau tari takan min habaici da gugar zana, ita bata ga me nake yi a gidan ba, bata ga amfani na ba. Ashe rashin tarbiyyar Ɗanladi ta kai har ya gaya mata cewar har yau bai karɓi haƙƙinsa a wajena ba. Ran da na gane hakan, takaici, kunya da baƙin ciki sun saka ni kuka mai yawan gaske. A haka na ci gaba da zama cikin wannan uƙuba, ko ƙofar gida ban taɓa leƙowa ba bare na yi tunanin zuwa gida. Duk da su ma gidan ba ruwansu da ni, ba wanda ya taɓa takowa inda nake idan ka ɗebe 'yan ƙananun yaran gidan da ba su san me ake yi ba. Idan yawonsu ya ɗebo su, za su shigo gidan. A nan zan ta jin daɗi na riƙe su ina aiki muna hira, ina tambayar su mutanen gida suna bani labarin abubuwan da suka faru da bana nan. Ko yaya ɗan uwa yake yana da daɗi, hakan na yi min daɗi kuma yana ɗebe min kewa. Ranar da ta zame min ranar yayewar wani ɓangare na hijabin rayuwata shine ranar da Ɗanladi ya yi min wani irin duka, wanda da ƙyar na ƙwaci numfashina. Na ji ciwo matuƙa, na sha wahala, hakan ya sanya da asuba na gudu zuwa gidanmu karon farko, abin da ban taɓa yi ba. Kusan da ƙyar na kai kaina gida, ina nishi ina numfarfashi. Sanda na shiga ana sallar asuba, ɗakina na shiga na da na lafe a can har baccin wahala ya ɗauke ni ba tare da na sani ba. Salatin da na ji a kaina shi ya farkar da ni na buɗe idanuna. Mutanen gidanmu na gani a kaina, Inna Yalwa na a kan gaba, ita ta saka hannu ta finciko ni sai ga ni a filin tsakar gidan. Idanuna ba su sauka kan kowa ba sai kan Ɗanladi da Mama Fatsi. Yana wani cika yana batsewa. Ashe abin da ban sani ba shine zuwa suka yi nema na, wai na yi wa Ɗanladi sata na gudu. Ba wanda ya duba da ciwukan jikina saboda tsabar son kai, kowa ya hau tofin alatsi ne. Ga ta nan munafukar Allah. Inda za ka san cewa babu gaskiya ba wanda ya san da shigowarta cikin gidan. Ka yi haƙuri don Allah don Annabi, Ɗanladi, ka ɗauke ta ku koma, in ji Inna Yalwa kenan. A'a, ku riƙe ‘yarku, don ni ban ga abin da aurenta ya ƙara wa ɗana ba, sai jaraba da masifa, cewar Mama Fatsi, tana tafa hannu da yada baki gefe. Nan suka hau roƙonsu Har suka amince zan koma, ni kuwa a sannan na tubure kan babu abin da zai sanya ni komawa. Abin da ban taɓa aikata makamancin irinsa ba tsawon zamana da su su duka. "Ɗauke ta Ɗanladi, ko ta tsiya, uwar me zaki tsinana mana? Ɗauke ta ku tafi," Inna Yalwa ta faɗi cikin nuna ƙyama tamkar ba jininta ba. Haka Ɗanladi ya dinga fisgata cikin bainar jama'a har zuwa ƙofar gida, inda ya cillo ni ya biyo bayana da niyyar sunguma ta mu tafi. Ban san ya aka yi na faɗa jikinsa ba, ban san ya aka yi na rungume shi ba, da hancina da ke ɗigar jini saboda jan da Ɗanladi ya dinga yi yana wujijjiga ni. Dattijo ne mai kimanin shekara 55.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.